Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, Lahadin farko cikin sabuwar shekara, kwanan wata 1, shekarar 2022. Kan jawabinmu ya ce farkon watanni kashi biyu, farkon watanni kashi na biyu, inda aka ba mu karatu na daga Fitowa Sura 12 aya 18 zuwa 28, Fitowa Sura 12 aya 18 zuwa 28. Za ku ci abinci mara yisti da marace a kan rana ta 14 ga wata na fari har zuwa rana ta 21 ga watan da marace. Amma kada a iske yisti a gidajenku har kwana 7, gama idan wani ya ci abin da aka sa wa yist, za a fitar da shi daga cikin taron jama'ar Isra'ila, ko shi bako ne ko kuwa haifaffen ƙasa. Duk abin da yake da yist ba za ku ci shi ba, wato sai abinci mara yist ne kaɗai za ku ci a dukan gidajenku. Musa ya kira dattawan Isra'ila duka ya ce musu, gaggauta ku zaɓa wa kanku ɗan tinkiya ko akuya bisa ga iyalinku, ku yanka domin Idin Ketarewa. Ku ɗauki tuntun izop, ku tsoma cikin jini da yake a kasko, ku yafa wa dogaran ƙofa duka biyu da bisa kan ƙofa. Kada kowa ya fita daga gidansa sai da safe, gama Ubangiji zai ratsa don ya kashe Masarawa. Sa'ad da ya ga jini a bisa ƙofa da dogaran ƙofa duka biyu, sai ya wuce ƙofar, ba zai bar mai hallakarwa ya shiga gidanku ya kashe ku ba. Za ku kiyaye waɗannan ka'idodi, ku riƙe su farilla, ku da ‘ya'yanku har abada. Sa'ad da kuka shiga ƙasar da Ubangiji zai ba ku, kamar yadda ya alkawarta, wajibi ne ku kiyaye wannan farilla. Sa'ad da ‘ya'yanku suka tambaye ku, ina ma'anar wannan farilla? Za ku ce, hadaya ce ta Idin Ketarewa ga Ubangiji, domin ya tsallake gidajen Isra'ilawa a Masar lokacin da ya kashe Masarawa, amma bai taɓa gidajenmu ba. Sai jama'ar suka durkusa suka yi sujada. Isra'ilawa suka tafi suka yi yadda Ubangiji ya umarci Musa da Haruna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana har yanzu daga Fitowa Sura 12 aya 20. Fitowa Sura 12 aya 20. Kada ku ci komi mai yis, a cikin dukan wuraren zamanku za ku ci abinci mara yis. Fitowa Sura 12 aya 20. Kada ku ci komi mai yis, a cikin dukan wuraren zamanku za ku ci abinci mara yis. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Farkon watanni kashi na biyu. Farkon watanni kashi na biyu. Ƙaunatattun Ubangiji, Galatiyawa Sura 5 aya 9. Galatiyawa Sura 5 aya 9 na cewa, ai, ɗan yisti kaɗan yake game dukan curin gurasa. A cikin wannan lamari, yisti yana kamiltar zunubi. Abin nufi shine yis kaɗan, duk inda aka sa yis, to za a ga cewa abin da aka sa mishi yis ɗin nan, ɗan kaɗan da aka sa, gabaki ɗaya yis ɗin nan za ta mamaye abin gabaki ɗaya. Kuma ana nuna mana haka zunubi yake. Komin ƙanƙantar zunubi, inda ya shiga, to zai mallaki gurin gabaki ɗaya. Idan muka dubi Korintiyawa ta fari Sura 5 aya 7 zuwa 8 a karanta. Korintiyawa ta fari Sura 5 aya 7 zuwa 8 a karanta domin karin bayani. Yisti na zunubi ba lalle ba ne ya zama babban abu, kamar yadda waɗansu za su yi zata. So da yawa yana bayana kaɗan kuma ba shi da muhimmanci, amma yana da tasirin hallaka ga rayuwar mutum Da kuma inda za a zauna bayan an bar duniya, wato inda za a yi zaman tashin kiyama kenan. Abin nufi shine yeast ɗin nan idan aka dube shi abu kaɗan ne, ba ma yi da mahimmanci, amma muddin ya shiga abu, to sai ya mamaye abin nan gabaki ɗaya. To haka zunubi shi ma yake, idan ya shiga mutum, to zai hana mutum rayuwa mai kyau, ya kawo mutum ga hallaka. Bayan haka kuma zai iya ya kawo murabus ko shigan mulkin Allah, sai a karasa cikin wutan jahannama. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mana wannan, ya ba mu fahimta, amin. To menene yisti da dokan ‘ya'yan Allah ba za su ci ba ko da a cikin wannan sa'ar alheri? Ansar kuma ita ce yeast nan zunubi ne. Kuma wannan ya haɗa da duk abin da zai iya jawo gurɓatawar ruhaniya, wato ya hana cin gaba cikin ruhaniya. An kara bayyana wannan a cikin littafin Tasalonikawa ta fari Sura 5 aya 22. Tasalonikawa ta fari Sura 5 aya 22, inda aka gargaɗe mu mu guji duk wani kamanin mugunta ko kuma kamanin zunubi, domin mu yi rayuwa da gaske a matsayin mutanen Allah a wannan shekara 2022. Kada mu ci gaba da kasancewa tare da masu zunubi. Za mu ga umarnin nan a Zabura Sura 1 aya 1. Zabura Sura 1 aya 1 yana maganan irin mutane da za mu yi tarayya da su, wanda za mu iya mu zauna tare da su, da kuma wanda ba za mu iya ba. Wasunmu suna da'awar an maye haifuwarsu, amma ana jin daɗin masu yin zunubi, har ma ana ƙarfafa su su ci gaba da zunubi. Wato, kaunatattun Ubangiji, za a ga mutum mai bi ne, amma maimako a kiyaye kai, sai a je a haɗa kai da waɗanda ba masu bi ba ne, ba su san Yesu ba tukuna, ba su karɓe shi ba. Bayan an haɗa kai, sai ka ga ma har ma ana ƙarfafa su su ci gaba da yin zunubi. Mun manta cewa Roma Sura 1 aya 32, Roma Sura 1 aya 32 na cewa waɗannan kuwa ko da yake sun san shari'ar Allah cewa masu yin irin waɗannan abubuwa sun cancanci mutuwa, duk da haka ba aikata su kaɗai suke yi ba, amma har ma suna marawa masu yin su baya. Ƙaunataccen Ubangiji, abin nufi da inda muka karanta daga Roma Sura 1 aya 32, Roma Sura 1 aya 32 shine ba wai kawai mun san cewa haƙƙin zunubi mutuwa ba. Bayan mun san haka, sai a same mu mu ma mun shiga muna zunubi. Ba mu dakata nan ba, muna kuma marawa waɗanda suke zunubi baya. Wannan ba daidai ba ne, bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a wannan shekara a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Labarin wata tsuntsun kurciya da ta haɗa kai da hankaka misali ne da ya kamata mu gani. Da aka kama kurciyar tare da hankaka, sai ya yi ƙoƙarin shawo kan manomin da suka shiga gonansa har ya kama su, tare da cewa shi ba hankaka ba ne. Amma manomin ya ce wa kurciya, "Ana maka hukunci bisa ga irin abokan tafiya da kake tare da su." ‘Yan uwa, mu samu fahimta cewa akwai karin maganan Turawa da ta ce, "Ka nuna min abokanka, zan gaya maka ko kai ne wane ne." Kaunataccen Ubangiji, ‘yan uwa mata da yawa cikin rashin sani sun zama waɗanda aka yi wa fyaɗe domin sun kasance tare da mata marasa halin kirki, wato marasa tarbiyya. Sau da yawa waɗanda suke Wai kawayensu ne ke yaudararsu don halartar liyafa, inda kuma suka faɗa hannun hankakan mutane. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine akwai misalai da yawa, mata cikin rashin sani da rashin kulawa sun haɗa kai da ‘yan matan da ba su cancanta ba. ‘Yan matan nan kuma sun jawo su, sun yaudare su, sun kai su har inda suka faɗa ba zunubi kawai ba, har an yi musu fyaɗe. Wannan shine dalilin da ya sa Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 17 zuwa 18, Korintiyawa ta biyu Sura 6, 17 zuwa 18, Littafi Mai Tsarki ya ce kada a haɗa mu da marasa bi. Ya kara yi mana gargaɗi, ya ce, don haka ku fito daga cikinsu, ku ware, wato a ware kai daban, in ji Ubangiji. Kada ku taɓa abu mara tsarki, zan karɓe ku, in zama uba a gare ku, za ku zama ‘ya'yana maza da mata, in ji Ubangiji mai runduna. Masoyi, yayin da ake tafiye cikin wannan sabuwar shekara, shekara 2022, a yi hattara da yeast na duniya na wannan ƙarni na 21. In an ce karni, wato century, 21st century, karni na 21. A nisanci duk wani kamanin zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka. Amin. Inda aka mai da hankalinmu matakin aiki ne. Matakin aiki, a yi lura da irin wadda ake tarayya da su a wannan shekara, har ma ko da a cikin haikalin Ubangiji ne. Matakin aiki, a yi lura da irin waɗanda ake tarayya da su a wannan shekara, har ma ko da a cikin haikali ne. Wato mu tabbatar da waɗanda muke shuɗanya da su, kada su zamanto yisti ne na mutane. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Karatu a shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 4 zuwa 7. Karatu a shekara, Farawa Sura 4 har zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, Lahadi na farko cikin wata na farko cikin wannan shekara sabuwa, shekara 2022. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassarar. Wassalam.
Ya Ubangiji, ka nuna mana alheri.